Yanzu farashin dala ₦1,396 ko? Sai mu zo mu sa 0 0.17 kamar haka. Za ku ga 230 da abin da 37. So duk account ɗaya idan ka buɗe, za ka samu 200. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na zan nuna mana sabuwar hanyar da ake amfani da ita ake aiki na email ana samun account ɗaya idan ka buɗe zaka samu ₦240 a kuɗin Najeriya. Ka kenan in har zaka iya buɗe account da ya tabbas zaka yi making ta wannan hanyar. Amma kafin mu cika da bidiyon, idan kan ci farkon zan kawo wannan channel, ka danna alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka like wannan bidiyo ɗin da ka share ga yan uwa abokai su amfana. Idan kai haka, da lokacin da na ɗaura sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Akwai link a description na wannan bidiyo. Idan muka san description muka taɓa sunan bidiyo na, zaka samu link na Telegram. Link ne na Telegram wanda zaka zo kai join. Idan kai join na Telegram channel namu, dole sai kana amfani da Telegram ma zaka yi amfani da wannan, domin a Telegram ake. Idan baka amfani da Telegram, ka ga Play Store ka sauke Telegram, ka yi register da lambar kamar yadda ake register WhatsApp, sai ka yi register. Sai ka zo ka danna description na wannan bidiyo, sunan bidiyon nan ake taba, zaka danna link ne Telegram, zai kawo ka cikin Telegram channel namu, sai ka join. Zai kawo ka cikin wannan posting din, zai ajiye ka ga yanayin irin da ake. Misali, idan ka buɗe account guda ɗaya zaka samu ₦240, idan ka buɗe account 10, 2,400. So gashi nan zaka wani ma zai iya buɗe account 20 kuma sama da haka. Kake wani babban hanyar da saka making ta wannan hanyar. Zaka iya setting na daily budget naka, daily target kai naka, wanda zaka yi amfani da shi kai samu. Bayan ya kawo ka cikin Telegram channel namu, zaka zo ka samu wannan link na Gmail Farmer Bot nan, kawai sai ka clicking akan shi kamar haka. Idan ka clicking akan shi kamar haka, zai buƙaci ka fara, ka danna akan start kamar haka. Idan ka danna akan start kamar haka, so zai buƙaci ka fara aiki. Wannan shine dashboard na shi wannan Gmail Farmer din. So zaka zo ka danna akan register a new account ɗin a domin ka fara aiki da shi. Sai ka danna a nan na farkon na register a new account. Idan ka danna akan register a new account, zai baka account din da zaka yi creating kake samun kuɗi. Register da sabon account zamu iya samun daga 0.1 zuwa wani abu to 0.7, so 17 kenan. So zaka zo ka danna akan, misali zaka zo ka fara, ga wani bayani ne ya baka yadda zaka fara aiki. A nan gurin ana buƙatar ka creating na email. Wannan shine first name na email din. Last name daman optional ne, ba buƙatar ka sa wannan last name din. Ga kuma sunan email din da mu amfani da shi. Misali, abin da zamu yi, sai mu zo mu copy na wannan sunan first name kenan. Idan na copy na wannan sunan, sai zo in nemi email wanda zan yi aiki da shi kamar haka. So misali, ba mu zo mu nemi email. Idan baka da email, ka sauke shi a wayarka. So na san kowace mawaya tana amfani da email. So ga nan, wannan shine email da zamu yi amfani da shi. Ga nan na shigo cikin email. So bayan ka shigo cikin Gmail kamar da kuke gani, so za mu zo mu danna, za mu iya mu danna akan add a new account. So wani gurin kuma ba nan zai kawo ka ba. Misali, zaka iya danna akan add another account ɗin nan kamar haka. So misali, in bai kawo ka nan gurin ba, misali zan danna cancel. So ga wasu layuka guda uku na anan sama, zaka zo ka danna kan shi kamar haka. Idan ka danna kan shi kamar haka, zaka ɗan yi scrolling down kamar haka, zaka zo ka nemo setting. Idan ka zo ka danna akan wannan, shine setting kamar da gani, zaka zo ka nemo setting a nan gurin. Bayan ka nemo setting a nan gurin, zaka zo ka danna nan gurin, ga ya kawo ka shi ma add account. Sai ka danna akan add account kamar haka. Kawai sai ka zaɓi Google. Idan ka zaɓi Google kamar haka, zaka jira shi kaɗan ya wuce maka a domin ya baka damar ka creating na account. So bara ya wuce mana magani domin ya bamu damar mu creating na account. So bayan ya wuce kamar haka, zamu dan jira. A nan gurin zai buƙaci mu sa mu zaɓi email, kalar email ɗin da mu buɗe. So bayan ya kawo ka a nan gurin, sai ka zo ka danna akan create account ɗin nan. So gashi nan na ƙarshen nan, create account. Idan ka danna akan create account, sai ka zaɓi for my personal use ɗin nan. So idan ka danna akan for my personal use ɗin nan kamar haka, zaka jira. So zai buƙaci ka sa wannan sunan da ka copy a wannan bot ɗin. Gashi nan paste na wannan sunan. Daman username ɗin, surname ɗin su optional ne. Kawai sai mu danna akan next. Bayan kana akan next kamar haka, zaka jira shi kaɗan. So sai ka zo ka zaɓi date of birth. So kowane zaka iya ka sa, amma ka sa daga irin sama da shekara 18. Misali, 1 ga watan 3, 1 ga watan April kamar haka misali. Sai na sa shekaru, ka tabbatar shekarun su ɗan wuce a shekara 18. Sai ka zo ka zaɓi male, sai ka zaɓi namiji. Kawai sai ka danna akan next. Bayan ka zaɓi next kamar haka, so zai buƙaci ka je ka kwafo wannan username ɗin na email naka. Sai ka koma wannan Telegram bot ɗin kamar haka. So bara mu koma cikin bot ɗin kamar haka. Wannan shine bot ɗin. Zamu zo mu copy na wannan email ɗin da suka bamu, gashi nan. So ga ne copy na wannan email ɗin ko, sai na je ne pasting a shi wannan wajen username ɗin. Sai na zo ne pasting a shi wannan username ɗin kamar haka. Ga ya bani 83. Amma wani zubin idan kai copy, za ka ga ya baka ba iya 83 ba ne, za ka ga dan haɗo maka @gmail.com ɗin nan. Idan ka ga dan haɗo maka da wannan @gmail.com ɗin nan kamar haka na gaban nan, to a nan gurin sai ka ɗan cancel. Amma ni bai kwafo mun da shi ba. Sai ka ɗan cancel na wannan @gmail.com ɗin, kasancewar da shi a gaba ba buƙatar ka sashi a nan. Za ka ga idan ya kawo maka da wannan @gmail.com ɗin, sai ka cire, ka ɗan cancel nashi, ka bar shi iya wannan code ɗin da ka baka, kasancewar sun riga sun rubuta shi a nan kawai. Sai ka zo ka danna akan next kamar haka. Bayan ka danna akan next kamar haka, za ka jira shi kaɗan. Sai ka zo ka yi sa password. Sai ka koma ka minimize, ka koma ka copy wannan password ɗin da suka baka. A nan gurin ga password nan sun baka. Kawai sai ka copy na wannan password ɗin da suka baka, ka je ka musu amfani da shi. To idan ka danna a nan gurin wajen password kamar haka, ga na danna, sai danna akan next, na sa password ɗina, sai na jira shi kaɗan kamar haka. So bara mu jira shi confirming na wannan password ɗin. So bayan password ɗin naka ya abin nan, zaka ga sun ce review account, sai ka danna akan next ɗin nan. Idan ka danna akan next, zaka jira ya dan kawo ka nan gurin. So bayan ya kawo nan gurin, sai ka zaɓi na farkon nan a domin ya wuce maka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sai ka danna akan wannan na farkon ɗin nan, choose in one step ɗin nan kamar haka. Sai ka zo ka danna akan next. Bayan ka danna akan next kamar haka, zaka jira shi kaɗan, sai ka ɗan yi scrolling, ka danna accept all ɗin nan. Idan ka danna akan accept all, zaka jira shi kaɗan nan ma. So kamar da gani, gashi nan suna confirm na email namu. Sai mu danna akan confirm ɗin nan.
Idan mun sake danna akan confirm, so shikenan, za mu sai mu danna akan agree. Idan na danna akan agree kamar haka, shikenan, mun gama creating na account na Gmail namu. So yanzu abin da zaka yi, bara mu jira su gama confirming. So bara mu ga jira. Ku tsaya kalli bidiyon daga farko har ƙarshe, domin hakan shi zai ba ku damar ku yi amfani da wannan Telegram bot din. Yanzu mun gama creating na email namu successfully. Yanzu abin da zamu yi kawai, sai mu koma cikin Telegram bot din kamar haka, sai mu zo mu danna akan done. Bayan ka gama creating na email, sai ka danna akan done. Ga nan na farkon nan, ga nan mai alamar good, sai ka danna akan done. Idan ka danna akan done kamar haka, so zaka jira shi kaɗan. Ga nan network ɗin dai sai a hankali. So bari in ɗan skip na bidiyon. So ga nan. So bayan ka gama creating na Gmail, kamar da ku gani, suka ce idan muka enable na 2FA za mu samu 0.17. Idan kuma muka ba mu creating na wannan, ba mu saka wannan two factor authentication din ba, so za mu samu 0.14 ne, 0.1 abin da za mu samu. Ga nan mun danna akan complete. Yanzu kawai sai mu amfani da wannan farkon din, mu danna akan enable 2FA ɗin nan kamar da gani, sai ka zaɓi na farkon nan domin mu fi samu da sai mu danna akan enable 2FA. Idan muka danna akan enable 2FA, sai mu danna click again to confirm ɗin nan kamar haka. So idan ka danna akan click again to confirm, zaka jira shi kaɗan. So misali bayan ka danna, ka jira kaɗan, misali abin da zaka yi a nan gurin, so ga nan suka ce, oh, ga nan suka ce mu je mu dan abin nan, dan scanning na QR code domin mu je mu kunna authenticator na wannan email ɗin, mu je mu danna authenticator na wannan email ɗin. So yanzu abin da zamu yi shine zamu je mu shiga cikin wannan email da muka buɗe. Misali ba mu je ɓangaren email, so zan danna kamar haka. So ga nan danna akan email kamar haka. So bayan email ya buɗe, zan zo in danna akan wannan alama na logon hoto, sai na nemo wannan email ɗin da na creating. So ga na danna akan wannan logon hoton, sai na zo na nemo wannan email da na creating. Gashi nan, wannan email ɗin shine na creating yanzu. Kawai sai na danna kan email ɗin da na buɗe kamar haka. Idan na danna kan shi kamar haka, sai na zo in koma ciki, sai na zo in danna manage account, manage your Google account ɗin kamar haka. Idan kana akan manage your Google account kamar haka, so zaka jira ya kawo ka inda zaka je ka kunna wannan authenticator ɗin. So bara ya kawo, so zaka zo ka danna akan, idan ya kawo ka nan, zaka zo ka danna akan security and sign in ɗin nan kamar haka. Idan kana akan security and sign in kamar haka, zaka jira shi kaɗan, sai ka ɗan scrolling kamar haka. So ga wani guri nan, sai ka ɗan scrolling kamar haka. So a nan gurin zaka zo ka zaɓi two factor authentication, ga nan two step verification ɗin nan, zaka zo ka danna akan two step verification. Idan kana akan two step verification kamar haka, za ka gan shi a off, a kashe yake. Zaka zo ka danna akan two step verification. Idan kana akan two step verification, to zai buƙaci ka sa password ɗin naka, sai ka sa ta fingerprint naka ko kuma ka sa password ɗinka, security wayanka. So bayan ya kawo ka nan gurin, abin da zaka yi shine sai ka ɗan yi scrolling a ƙasa. Ga wani guri na an sa authenticator. Wannan authenticator ɗin shine zaka zo ka danna. Gashi nan ne alamar QR code nan, sai ka taɓa shi kamar haka. So na danna akan authenticator, sai na danna akan setup authenticator kamar haka. Idan kana akan setup authenticator, zaka jira shi kaɗan, zai baka QR code wanda zaka ɗauka. Kawai sai ka zo ka screenshot na wannan QR code ɗin. Ga nan screenshot na wannan QR code ɗin kamar haka. So bayan na screenshot na wannan QR code ɗin, kawai sai na minimize kuma cikin wannan bot ɗin. So idan na zo cikin bot ɗin, kawai sai na zo na wannan screenshot ɗin da na ɗauka, sai na zo in tura musu shi. Sai na zo na riga na ɗauke shi. Kawai sai na zo na tura wannan screenshot ɗin da na ɗauka a nan gurin. Ga na ɗauka, sai na akan, ga na tura masa wannan screenshot ɗin. So yanzu za su bani code. So wannan shine OTP ɗin da suka bani na wannan email ɗin. Kawai sai na zo na copy na wannan OTP ɗin kamar haka, sai na zo na sa a nan gurin, sai na zo na danna akan next. Idan kana akan next, sai ka zo ka saka wannan OTP ɗin da suka baka, wannan code ɗin, sai ka zo ka danna akan verify. Idan kana akan verify kamar haka, zaka jira shi kaɗan. So ga nan ya mun riga mun saita wannan two factor authenticator ɗin. Shikenan, sai mu danna akan turn on. Shikenan, mun riga mun yi abun nan, mun enable na wannan two factor authenticator ɗin. So yanzu abin da zamu yi, sai ka zo ka danna akan turn on two step verification ɗin nan kamar haka. Idan ka danna akan kamar haka, idan ya kawo wajen phone number ɗin nan, kawai sai ka danna akan skip. So bayan ka danna akan skip, shikenan, ka riga ka kunna wannan two factor authenticator ɗin. Kawai sai ka danna akan done. Bayan ka danna akan done kamar haka, shikenan, ka riga ka kammala. So yanzu zamu zo mu back, za ku ga zamu zo mu back kamar haka. Idan muka yi back kamar haka, so ga wani wuri na wurin searching a nan wurin, wurin searching ɗin nan, sai ka zo ka rubuta app. To idan ka rubuta app kamar haka, za ka danna akan search button. To ga na danna akan search button. Abin da zan yi, sai zan danna akan app security ɗin nan, gashi nan app security. Idan danna akan app security, zan dan jira shi kaɗan. So ga na danna akan app security, bara mu jira. To a nan gurin zai buƙaci ka sa app name. Misali ko za ka iya sa kowane suna ne. Misali bari sa Uzairu. To ga na sa Uzairu, sai na akan create. So bayan na danna akan create, shikenan, na riga na yi creating na wannan abun. Abin da zan yi, so ga ya bani wani code, kamar da gani, ga ya bani wani code. Wannan code din sai na zo na ɗauka na yi abin nan nashi ne. Ga na copy na wannan code din, sai ka copy na wannan code din da suka baka, ka tabbatar kai copy gaba ɗaya. To ga na danna akan copy, sai na zo na saka musu shi a wannan wurin. To ga nan na yi copy, sai na zo na zuba musu shi a nan gurin. Za su ba mu feedback yanzu. So bara mu gani, ga na saka musu shi. So bara mu jira mu ji me su ce. To sun ce error. So abin da zamu yi shine ba mu zo mun danna akan done ba, kawai sai danna akan done kamar haka. Ga na riga na danna done ko.
Na yi creating, ga nan bai bani abin nan ba, na riga na yi creating ko app name. Sai mu zo in danna akan wannan code din, wannan code din, sake pasting nashi a nan gurin. Tabbatar ka bi wannan process din, idan baka yi ba gaskiya ba zai ba. So ga nan zan sake pasting. So zan jira su ba mu feedback. So bara mu jira mu gani. So bara mu jira mu ji me za su ce. Har sai ka jira sun baka wannan feedback din. Ga na tura da still ina jira. Sai ka jira su baka feedback din. Okay. So kamar da gani, ga nan sun ce sun saka mana a 0.17 ɗinmu, amma abin da yanzu za mu yi, za mu je mu log out na account ɗin da muka buɗe. So misali yanzu abin da za mu yi, tunda mun riga mun create na account namu, kawai sai ka ga cikin setting. So idan ka shigo cikin setting naka, wurin da ake sete sete, so zaka zo ka ɗan yi scrolling wani gurin, wani zubin a nan gurin Google zaka samu ka yi remove na wannan Google da ka cire. So zaka zo ka danna akan Google, sai ka zaɓi, na zaɓi mai personal ɗin kamar haka. Wani zubin a nan gurin zai baka damar ka cire, amma wani zubin baya nuna ya ba da damar a nan, amma wani zubin baya ba da damar a yi removing ta nan gurin. So misali inda nuna maka ba a nan gurin, zaka zo ka danna akan wannan additional setting ɗin nan, zaka zo ka danna akan shi kamar haka. Idan kana akan additional setting, zaka ɗan scroll a ƙasa. So ga wani guri ina ka ce account and sign in ɗin nan. Wannan account and sign in nan, zaka zo ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi kamar haka, so ga nan zan danna, gashi nan wannan, ga nan account and sign in, danna akan shi kamar haka. Bayan ka danna akan shi kamar haka, so zai buƙaci ka nemo email. So ga nan wannan shine email, a personal email ɗin, zamu danna kan shi kamar haka. So ga nan zai ga kawo mana account. So amma ba wannan account ɗin ba ne na namu removing, sai mu nemo account ɗin da mu removing. Ga nan account ya kawo mana kala kala, ga account ɗin da muka buɗe yanzu. Sai mu zo mu danna akan shi kamar haka. Bayan mun danna akan shi kamar haka, sai mu ɗan yi scrolling down ne, ko kuma mu ɗan abin nan, ga wasu layuka nan guda uku a nan gurin. Layukan nan guda uku, mu ɗan taɓa su mu gani na saman nan. Sai mu taɓa kansu kamar haka. So bayan mun taɓa kansu kamar haka, sai mu zo mu danna akan manage account. Idan mun danna akan manage account, zai kawo mu kan Google ɗin. So wannan shine Google ɗin na farko, sai mu zo mu danna akan shi kamar haka. Bayan mun danna akan shi kamar haka, so ga account ɗin da muka buɗe nan, shine wannan na ƙarshen. Ga nan, sai mu zo mu danna kan account ɗin na ƙarshe. Ok, kan mu danna ma kan shi, sai mu danna kan shi kai zan ce, sai mu danna kan shi na ƙarshen nan kamar haka. Bayan mun danna kan shi, sai mu danna akan more ɗin nan. Sai mu zo mu danna akan remove account kamar haka. Bayan mun danna akan remove account, sai mu danna akan remove. Sai ku ga wannan account ɗin, za ku ga ya fita. To ga nan, sai mu danna akan, za ku ga wannan account ɗin ya riga ya fita ko? Za ku ga nan an riga an yi cancel nashi ma. So mun riga mun fice, kawai sai minimize mu cire shi a recent ma, za mu iya cire shi a recent kamar haka. Bayan mun cire shi a recent, sai mu zo mu koma cikin wannan Telegram bot ɗin kamar haka. Shikenan, mun riga mun kammala musu aikin su, ko sun yi confirming dama already sun riga sun sa mana kuɗin mu, dama sun buƙaci mu abun nan. So account ɗina a da zero yake. So yanzu za mu zo mu danna akan ɓangaren balance kamar haka. So bara mu zo mu danna akan ɓangaren balance. So ga na danna akan ɓangaren balance kamar haka, zan ɗan jira kaɗan mu gani sun sauka akan namu ko kuma dai basu sauka ba. So bara mu jira result. So kamar da gani, ga nan 0.17 namu ya sauka. Misali idan mu je mu buga akan misali dollar to naira kamar haka. So idan na zo na Google misali dollar to naira, sai na zo in gani nawa yake kama a kuɗin Najeriya. Misali sai mu yi abun nan dollar to naira kamar haka. So yanzu farashin dala naira 1396 ko? Sai mu zo mu sa 0 0.17 kamar haka. Za ku ga 230 da abin da 37. So duk account ɗaya idan ka buɗe, za ka samu 200. Kaga idan ka buɗe account 10 ko 20, tabbas za ka samu kuɗi. Sannan kuma akwai wanda suke fuskantar matsala. Misali idan ka zo wajen buɗe Gmail kana fuskantar matsala, abin da za ka yi misali idan kana fuskantar matsala, sai ka danna kan Gmail naka. Wani lokacin ba sa ba da damar a buɗe email da yawa a waya ɗaya. Sai ka zo ka clearing na datan email naka. So wannan za ka ɗan clearing kamar yadda ake clear cache data, ka ɗan goge datan wannan application ɗin. So za ka ga ya koma farko application ɗin, ka sake amfani da shi. So muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village. Idan tambaya ajiye a comment section, sai da mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ok, akwai mantuwar da ne ban mana bayani ba, sai magana akan yadda ake cire kuɗi. Idan zaka cire kuɗi, kawai zaka danna akan payout ɗin nan kamar haka. Idan ka danna akan payout kamar haka, zaka jira ya baka payment method da zaka yi amfani da shi. Ga crypto coins nan kala kala. So zaka iya amfani da USDT BEP20 ɗin nan. So domin shi ma minimum abin da zaka iya cira daga 0.09 ne. Zaka iya kuma amfani da TRX Tron, ga nan dai, ko kuma Litecoin, duk wanda zaka yi amfani da shi. Zaka iya amfani da Spender. Idan ka turo dalar ka bata da yawa, za a maida maka ita naira, kawai ka cire kuɗin ka ba tare da ka tara kuɗi da kasance da ku da Uzairu TV Village, sai da.